Turƙashi. Sojojin ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Christopher Musa sun yi juyin mulki a ƙasar Najeriya. An turo dakaru daga ƙasar nan ta Rasha ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha. Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi jawabi na biyu a wato game da 'yan Najeriya. Zanga-zanga ta ƙara ɓarkewa a jihar Kano a halin yanzu. Masu saurare, su sannu a hankali domin jin wannan labaran a halin yanzu. Masu saurare, sai ku biyo mu sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu a halin yanzu domin jin kalar wannan labarai haka da yawa. Masu saurare, farko dai za a ku ji cewa yadda aka juyin mulki a ƙasar Najeriya sojoji. Bisani kuma sannan ku ji cewa fa yadda wato dai sojojin ƙasar Rasha suka zo ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, sannan kuma za ku ji yadda abubuwa wato dai suke wakana a jihar Kano. Masu saurare, amma kafin nan za mu so fa idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon zan ku tashar ku albarka da ku subscribe. Wannan muna alamar kuna sanarwa fa kwana ka wasu labaran namu duka a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikin rahoton nan. Sojojin ƙasar Najeriya ƙarshen jagorancin Christopher Musa su je mulki ƙasar ta Najeriya da Allah mai kowa mai komai, yayin da wato dai masu ra'ayi 'yan Najeriya suke sa wannan yaƙini a ransu, ko ba yau ba ko ba ko daɗe ko jima soji za su je mulki ƙasar ta Najeriya, yayin da wato dai za a fara ƙulla ƙalla da ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin da kuma dai faɗin kan Christopher Musa, shugaban sojan ƙasar Najeriya a halin yanzu. Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi jawabi na biyu yayin da yake cewa ku 'yan Najeriya kada ku manta fa kafin a sha daɗi sai sha wahala, yayin da ce tabbas fa shi fa yana da wato dai yaƙini a cikin wato dai fa kaso 100 cikin 50 tabbas fa yana aiki a ƙasar ta Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa tabbas 'yan Najeriya kada ku manta fa, kada ku ba ma wato dai maƙiya dama su zo su ci mu da yaƙi a gida. Masu saurare, al'amarin juyin mulki ɗin dai fa yanzu, masu saurare, fa shi ya kamata dai fa mu mai da hankali a kai domin ganin yadda masu saurare za mu kawo muku kai tsaye a halin yanzu. Masu saurare, amma kafin nan bara mu ɗan wato dai fa taɓa labarai daga ƙasar Nijar daga bisani min dawo zuwa wato dai ƙasar ta Najeriya. Turƙashi masu saurare, a jiya dai fa sojojin ƙasar nan ta fa Nijar suka wato dai amshi baƙuncin wato dai fa jagorori daga ƙasar nan ta Algeria ko Libya, yayin da masu waɗannan dai fa wato dai suka zo domin fa wato dai a ƙulla kasuwanci ko kuma dai harkar nan ta ruwan famfo ko kuma dai wutar lantarki ko kuma dai man fetur za a ƙulla tsakanin wannan da tabbas a ciki akwai wanda za a ƙulla alƙaloli a cikin su. Masu saurare, har yanzu dai wato dai shugaban ƙasar Rasha fa Vladimir Putin bai ce komai ba, duk da cewa yanzu Bola Tinubu ya bayyana cewa tabbas wanda aka kamawa da wato dai tutar Rasha a hukunta shi. Idan kuma muka za zuwa wato dai jihar nan ta Najeriya, masu saurare, ƙasar Najeriya da yanzu dai fa sojoji ba su yi juyin mulki ba. Sannan masu saurare, yanzu dai fa wato dai shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin bai ce komai ba, har balle ma har ta kai ta kawo da ya wato dai fa turo wato dai fa sojoji zuwa ƙasar ta Najeriya domin a fafata, hakan ma bai yiwu ba. Masu saurare, kawai dai fa 'yan Najeriya ne suke ta fata da kuma burin cewa a yau Bola Tinubu juyin mulki ko kuma dai fa sojin ƙasa za su shigo su anshi mulkin gabaki ɗaya. Masu saurare, duka duka kan nan muka ƙarshen labaran namu a yanzu a cikin labaran namu na yamma. Sai mu tara cikin wani labaran namu an jima. Masu saurare, muna fama fatan cewa fa kuna wato dai fa jin daɗin labaran namu a kowane lokaci. Masu saurare, idan fa a baya baka subscribing ba su a yanzu kai subscribing. Domin hakan ne fa kaɗai zai iya baka damar kallon wasu bidiyon namu nan gaba. Mu huta lafiya. Sai lokacin da Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya.